Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri, ya zaunar da mu lafiya. Amin summa amin. Ya 'yan uwa masu albarka, muna godiya matuƙa gaya da addu'o'i da kuke mana. Muna ganin saƙonni. Babu abin da za mu ce muku sai dai mu ce Allah Subhanahu wata'ala ya haɗa mu a gidan farin ciki. Allah muke roƙo ya haɗa mu a gidan farin ciki. Allah ka sa mu haɗa fuskokinmu a gidan Jannatul Firdausi. Wannan addu'o'i da kuke mana, ba wanda zai biya ku sai Allah. Kuma addu'o'in da kuke mana, muna roƙon Allah duk abin da kuka roƙa mana na alkhairi, shi ma Allah Subhanahu wata'ala ya yi muku irin shi. Amin summa amin. A matsala ce za mu kira ta ta wato rashin haihuwa. Kamar yadda na sha bayani akan abin da ya shafi rashin haihuwa, abu ne wanda ya zamanto nau'o'i guda huɗu ko wani abu makamancin haka, wanda ita haihuwa tana ɗaya daga cikin ɗabi'a ta ɗan adam. Duk ɗan adam ɗin da ka gan shi, haihuwarsa aka yi. To shi yasa idan aka ce bai haihuwa, sai alaman tambayoyi ya hau kan shi ko ya hau kanta. Dalili kuwa shine, ai haihuwa take, an haife shi gashi ana kallonsa, ai an haife shi gashi ana kallon shi, to amma kuma shi bai haihuwa, ya aka yi haka? To wannan wata hikima ce daga Allah Subhanahu wata'ala wanda ya tsara halitta ga kowane mutum, kowane ɗan adam, da yadda Allah ya halitta shi kuma ya tsara gudanuwa ta rayuwarsa. Babu cin karo a kan abin da ya shafi matsaloli na rayuwa. Allah Subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani ya yi bayani gamsasshe ta yadda Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa akwai wanda ya halicce su za su samu 'ya'ya maza, akwai wanda za su samu mata, akwai kuma wanda za a gauraya da mazan da mata. Haka Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa a nassi. Sannan ya ce akwai kuma wanda za a halitta ba sa haihuwa. To sai mu riƙe wannan a matsayinmu na musulmi wanda muka yadda da addininmu, muka yadda da littafin da muke bautan Allah da shi. To ya kamata mu gasganta duk abin da ya zo a cikin Alƙur'ani. Wato shi Ƙur'ani shine dastor, shine kundi, shine kundin tsarin mulkin musulmi, wanda in musulmi ya riƙe shi ya gama. Idan ka bar shi a baya kuma, tun a duniya za ka ga yadda rayuwarka za ta yi ta tangal-tangal. Allah Subhanahu wata'ala muke roƙo ya kare mu. Wannan shine mataki na farko akan abin da ya shafi haihuwa. To idan kana wancan babin ko kina wancan babin da muka faɗa na nassi, to ba abin da zaki sai dai ki ta addu'a Allah ya baki ikon cin wannan jarabawa, domin jarabawa ce. Sai abu na biyu shine abin da yake shafar ya'ani namiji wanda yana da wasu ƙwayoyi ake kiransu cells wanda ba sa isa. Gashi dai akwai ƙwayoyin halitta haihuwa, amma ba su isa ba ta yadda idan ya ba da su suka shiga mahaifa za a iya ɗaukar ciki. To wannan shi ana magani, akan daidaita al'amarin, Allah ya amince, sai kaga an samu a haihuwa ga namiji. Ga namiji still akwai matsala ta ƙarancin mani, wato low sperm count. Shi ma akan ƙirga shi a addada shi, akwai adadi. Shi ma idan namiji bai da wannan, to zai iya samun rashin haihuwa. A ɓangaren mace.
أبي وأمي يا رسول الله.
Kai, ku dakata ku saurara, abin nema ya samu. An yi wa budurwar ƙauye toshi daga tari ta ce dama baba na nema. Ai idan ba ku sani ba, to ku sani, tattakun tafiya ta miƙa daga ka saukar jirgi, ƙoƙarin ƙarin kullawa ne, ingantaccen zance kuma ya tabbata. Yayi niyya, ya shirya zai buɗe katafaren reshen sa a ƙasar Saudiya a garin Makka. Turka shi wa kenan? Shahararren fitaccen sanannen mai bada magungunan gargajiyan nan ne, Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV. Tilawa TV, Tilawa TV din da kuke mata kallon kai kawo baje na mujiya kuru-kuru, babu sammatsin sunkurin sauti, babu ranka da mabasaja. Shi din da Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV zai buɗe katafaren reshen nasa a garin Makka, ƙasa mai tsarki. To ina kuke ma'abota kallon Tilawa TV waɗanda suke a Saudiya, Makka, Madina, Jidda, Dahir, Tabuka, Riyadh da sauran garuruwa? Babu shakka wannan babbar dama ce a wannan katafaren reshen da za a buɗe. Shikenan kun huta, ai wata ya warwar gaje wahala karsashin kakkaɓe kasala. Babu shakka Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV, wannan reshen da zai buɗe a garin Makka a ƙasar Saudiya gata ne zai muku, ku da babban ribata. Domin kuwa a reshen zai samar da magunguna a ƙasar ta Saudiya kamar ɓangaren abin da ya shafi sanyi, basir, ƙarfin maza da ƙarin ni'ima na mata da dai sauransu a cikin sauƙi. Sai ku tuntuɓe shi kamar yadda kuka saba akan lambobin waya 08033983219 da kuma 08083262748. Kana kuma ku ci gaba da kallon Tilawa TV a YouTube channel. Madalla da reshen da Sha'ibu Akarami mai bada magungunan gargajiya zai samu a garin Makka.
أبي وأمي يا رسول الله.
Ita kuma akwai cututtuka waɗanda su ma suke zama a mararta ko a mahaifarta, wanda idan suka yi wannan zaman so su ma za a iya rashin samun haihuwa. Ba wai a ɗabi'arta ba ta haihuwa ba, a'a, akwai mani, akwai abubuwan da suka sabbaba rashin haihuwa. Daga cikinsu akwai abin da ake kira wato ƙurajen mahaifa, su ne fibroid. Fibroid su sukan hana haihuwa, sannan kuma akwai masu fibroid ɗin suna haihuwa, ya danganta ga yanayin halittarki. Sannan akwai ovarian cyst, su ma wasu cututtuka ne a cikin mahaifa, su ma suna hana haihuwa. Sannan abu na uku shine akwai infection, chronic infection na mara, shi ma yana hana haihuwa. Bayanin da muke so mu yi a nan shine, a duk lokacin da kuka kira ni kuka yi min magana akan abin da ya shafi haihuwa ko rashin haihuwa, ina fatan za ku duba waɗannan abubuwan da na faɗa sai ku ga a wani babi kuke. Idan namiji ne ya duba wancan ɓangaren da muka yi magana, idan mace ce ta duba wannan ɓangaren, a ɓangaren cututtukan mahaifa ko mara, to a nan za ta fitar da natija. Wannan kenan. Sannan abu na ƙarshe, akwai abubuwan da malamai suke magana a kai na iska, jinnu, wanda idan suka shafi mace, ita ma mace za ta riƙa samun rashin haihuwa. Wannan ne za ka ga mace duk lokacin da ta samu ciki yana ɓarewa, sai ta samu ciki sau nawa sai ya ɓare. To a wajen miscarriage, wajen fitar wato ciki in ya shiga, wannan akwai abubuwa guda biyu: akwai na iska, akwai na infection. Wanda idan mace tana da chronic infection wanda ya riga ya santsar, ya mai da mahaifar ta yi santsi yadda cikin ba zai iya zama ba, za ka ga duk lokacin da ciki ya shiga, wata ɗaya kafin ya kai na biyu sai ka ga ya ɓare. Wato cikin yana fara ƙarfi, ita mahaifar ba za ta iya ɗaukar nauyin ba saboda ta yi santsi, wato infection ya riga ya dabaibaye ta, sai ka ga cikin yana zubewa. To wannan su ne waɗanda ake maganar wato rashin haihuwa. Abu na gaba shine duk wadda ta samu kanta haka, to za ta buɗe wancan, sai an je an yi tasa-tasai, an yi scanning, sai a ga shin haihuwar a wannan matsaloli da aka lissafa ne. Shi ma namiji za a bi wancan matakan a duba a ga waɗannan matsaloli wato duk akwai su. To idan waɗannan matsaloli na cututtukan mara da ya'ani mara da mahaifa ne, to shine zan baku wannan garin maganin. Wannan garin maganin idan ana tafasa shi cokali ɗaya da safe, a ɗibi ƙaramin cokali a tafasa shi a sha, a tafasa shi da rana a sha, a tafasa shi da daddare a sha, so uku a rana. In dai waɗancan matsalolin su ne suka hana haihuwa, bi iznillahi rabbi, in dai a mararka ciwo yake, in dai a mararki ciwo yake na rashin haihuwa, kika ci gaba da wannan, Allah da za a samu waraka. Amma ɓangaren abin da ya shafi fibroid mahaifa ko ovarian, wato wannan wasu ƙuraje ne wanda akwai scanning, akwai girman da in sun kai ba za a iya wato ba su magani ba, sai an cire. To sau da yawa kuma wasu ba sa son cirewa, sai kaga ana ta ayin ta haihu, in ta cire ma ba za ta haihu ba gaba ɗaya kaza.
Wannan ya danganta ga yanayin yadda aka yi scanning aka ga girman shi. Wannan garin magani ba wani garin magani ba ne, duk kuna da shi a cikin gidajenku. Ga yanan ko ina ana sai da shi. A samu garin ko a samu sassaƙen busasshe a daka shi ya zama gari. A riƙa ɗiba ƙaramin cokali ana dafawa, in ya huce a sha da safe. A ɗibi ƙaramin cokali a dafa shi da rana in a tace shi a sha. A ɗibi ƙaramin cokali a dafa shi da daddare bayan cin abinci, in ya huce a sha. In Allah da in dai ina maimaitawa, in dai rashin haihuwarki da rashin haihuwarka matsala ce da ta shafi mara, in Allah da an wuce gurin. Ana son a sha wannan tsawon wata ɗaya, shine matakin farko. Idan kika ga jinin al'adarki ya daina zuwa kina sha, to sai ki tsaya. A maza maza a garzaya asibiti. Kuma wannan matsalar idan namiji yana da ita, shi ma yadda aka ce mace za ta sha haka shi ma zai sha sau uku a rana. Wannan ko ana gane haka ne idan aka je aka gwada macen aka ga lafiyar ta ƙalau. Idan shi kuma yake da matsala, to shi zai sha magani, ita ba sai ta sha ba. Idan ya zamanto kuma ita ce take da matsala, ita ce za ta sha magani, shi ba sai ya sha ba. Wannan ana ganewa wani lokaci ga wanda yake da iyali fiye da ɗaya. Za ga wannan tana haihuwa, wannan ba ta haihuwa. Idan kuma matsalar daga gare shi ne, ko da ya auro mata nawa za a ga ba sa haihuwa. Muna fatan za a yi amfani da wannan, shine ararraɓi, sassaƙen ararraɓi, sassaƙen ararraɓi shi za a samu. Shi yasa na ce yana nan a ko'ina. Wannan ararraɓin da ake gaya muku, wallahi la'azim sai sirrinsa sai Allah. Garin ararraɓi shi za a riƙa ɗiba ƙaramin cokali a dafa. Idan an dafa ya huce a sha da safe. A ɗibi ƙaramin cokali a dafa a sha da rana. A cikin ƙarƙashi a ɗibi ƙaramin cokali a dafa a sha da yamma. Allah ya ba ku ikon gwadawa. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Masha Allah. Ma'assalam.